Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Na ji daɗin ganin ki a titi. Dama yanzu nake ta addu'a. Allah ya kawo min wanda zai bani shawara.
Ina so Mahmud ya zama shahararren mawaƙi fiye da yadda na zama.
Fiye da yadda kika zama ba kika ce?
Eh.
Malam Mahmud, Sumayya na maka ƙauna ta jini da jini.
Ashe ba Mahmud bane maƙiyin Sumayya. Zuciyarta ce babbar maƙiyarta.
Lokacin da ta gaya min, na yi ƙoƙarin in tsine miki.
Dan Allah ki daina barazanar tsine min. Insha Allah ba zan sake yin wani abu a ɓoye ba yanzu.
Wai dama ita ma yarinyar nan Sumayya, ita ma haka take da kuɗi ne kamar ita wannan hajiyar nan mai daloli Laila ɗin nan?
Ashe yarinyar nan da gaske take tana son ka. Ka duba duk wa'innan abubuwan da ya faru. Bai sa ta guje ka ba.
Ina son a gaggauta aurenku da 'yar uwarka Ummi.
Hajiya, ina gudun kar wannan abin ya kawo matsala.
Matsala? Aurenka da 'yar uwarka Ummi shine matsala?
Me dalilin da yasa ba zan yi haka ba?
Na gani da ke ba mu taɓa yin maganar soyayya ba.
Sumayya ba za ta taɓa warkewa daga hauka a kanka ba.
Wannan surutun da kake yi kana yi ne kawai dan kana tunanin ban cancanta a yi min abin alheri ba.
Baka cancanta ba. Domin ya kamata a saka wa mutum gwargwadon abin da ya aikata. Wallahi da na san abin da Sumayya za ta kenan da ban sha wahala gurin neman ka ba.
Ni Daddy, ni gaskiya ban ce ba zan bi umarninka ba, amma ina da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin da zai sa in bar Najeriya babu Sumayya, sai na kashe mutum biyu, Lukman da Mahmud. Shut up! Alhaji. Daddy.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.